Shin ina makomar siyasar Pantami da ire-irensa a zaɓukan 2027 masu zuwa? Anya kuwa malam bai tare a da ka ba? Ku zo in yi muku bayani dalla-dalla. A tanadin sabuwar dokar zaɓe ta shekarar 2026, wato the Electoral Act 2026, ɗan takara ba zai faɗi a wata jam'iyyar siyasa sannan ya koma wata jam'iyyar siyasar da sunan zai yi takara ba. Kuma dai har yanzu a cikin sabuwar dokar ta 2026 ta zaɓe, ɗan takara ba zai iya kasancewa a cikin jam'iyyu biyu daban-daban ba a lokaci guda. Domin tabbatar da waɗannan tanade-tanade na wannan dokar ta 2026 ta zaɓe, Hukumar Zaɓen Najeriya mai zaman kanta, wato INEC, a watan Maris ta fidda sanarwa kan cewa ta sanya ranar 10 ga watan Mayu ga kowace jam'iyya ta miƙa kundin sunayen 'yan takarkarinta kafin cikar wa'adin, kamar da yadda dokar ta tanada. A ranar 15 ga watan Mayu, Hukumar Zaɓe ta Najeriya mai zaman kanta, wato INEC, ta fitar da wata sanarwa inda ta ce dukkan jam'iyyun da suka yi mata biyayya sun riga da sun miƙa sunayen mambobin. Kwatsam a ranar 19 ga watan Mayu, Malam Isa Ali Pantami, wanda yake takara a jam'iyyar APC ta gwamna a jihar Gombe, sai ya fidda sanarwa kan cewa ya janye daga takarar da yake ƙarƙashin jam'iyyar APC kwana guda gabanin zaɓen fidda gwani. Wani zai ce Malam bai shiga zaɓen fidda gwani ba, saboda haka bai yi takara a APC ba. To fa wannan ba ita ce matsalar ba, domin ba a nan gizo yake sakar ba. Malam Isa Ali Pantami ya tsaya takara a jam'iyyar PDP ne bayan da jam'iyyar ta riga da ta aika sunayen mambobinta gabanin lokacin da ya zo ya shiga jam'iyyar. Kuma tuni hukumar zaɓen Najeriya mai zaman kanta ta rufe ƙofar karɓar sabbin sunaye. To kenan jam'iyyar PDP da Malam Isa Ali Pantami yake wa takara a jihar Gombe ta ba da takara ga wanda sunansa baya cikin jerin sunayen da ta aike wa hukumar zaɓen Najeriya mai zaman kanta ta ƙasa, wato INEC, wanda kuma hakan ya saba wa sabuwar dokar zaɓe ta 2026. Sai dai a wani hukunci da wata kotu mai ƙarfi irin na farko ta yanke bayan da jam'iyyar SDP ta shigar da ƙara tana ƙalubalantar jadawalin zaɓe da hukumar INEC ta sake, mai shari'a James Omotosho ya yanke hukuncin cewa INEC na da cikakken hurumin ta tsara jadawalin yadda zaɓe zai kasance, matuƙar da bai ci karo da dokar zaɓe ta shekarar 2026 ba. Duk da wannan hukunci na baya da wataƙila zaka ce zai iya daɗaɗa wa INEC rai, INEC ɗin ta riga ta kai ƙara zuwa kotun ƙoli tana ƙalubalantar hukuncin kotun farko. Idan har kotun ƙoli ta tabbatar da hukuncin kotun baya-bayan nan, shin ina makomar takarar Pantami da ma jam'iyyar PDP a jihar Gombe?